Kalmati to ina yan da'awa wanda yake da'awan kashfi, ai ma mafarki na yi ru'uya na ga manzon Allah, ko an mun kashafi yanzu ina ganin kaza, ina ganin kaza. Waye tambaye ka, bawan Allah? Duk wanda yake da'awan wannan wa sirrin, ya ce muna da sirri, muna da sirri nan, mu sirrin mu muka sani. Wilayatan ko ni ai ni wali ne, ai ni wali ne. Ya kirkiri ƙarya, ya kirkiri ƙarya, ya ce wai ai shi wali ne, ko wani ya kirkira masa ƙarya ya zo ce ai a karmakon Allah jiya na ganku, ai da na ganku ga ka ga Annabi Muhammadu, ga wani ga wani. Ya ce ashe ka gane mu. Ba haka ake musu, ai haka ake musu. Sai su zara maridan su, shikenan su ba su yan kuɗi. Wannan kuma in ya ji shehin ya sai shi kuma ya dawo gobe a karmakan Allah, ai jiya da na ganku a wata farfajiya ga manzon Allah ga ko yana sha, mai ce ka ji ko shi ma ya gani. To ka kiyaye wannan. Wa mashihatan, ko ni shehi ne, ka bari a ce maka shehin ba ka ce shehi ba. Shehanan ma an ce masu shehu sukan ce a'a. Shehu Ibrahim an ce halanta gausu, ya ce haka za su mai ya kuluna kai gausi ne, ce haka ni nake faɗa ma suna na Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi. Ai duk wanda ya ce wani ne ba wani ba ne, ka bari a gaya maka shehin kamin ka ce shi, amma ni ne a shak, to shakka ne. Duk wanda ke da awan irin wannan, ni ne shehi, ni na kai kaza, mu martaba mu ya mutu ala su'i khidmati, zai ci kuna mummunan cikawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare na daidai wannan lokaci, ga ɗaya daga cikin jawaban malamai daga cikin manyan malaman ɗariƙa na ƙasar nan, Sheikh Sani Khalifa Zaria. Ya yi wasu jawabai wanda zai zama dalili ne da hujja zuwa ga Tijjaniya, wanda inda wani malami ne faɗa shi kenan, da wani malamin sunna ne wannan jawabin, sai a danganta shi ga maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba ko wannan jawabin da wannan malami yake ko yana raddi ne zuwa ga shehi ne na Ghana, wallahu a'lam. Domin shehin Ghana mai sha rubutu ne ake ce mishi kowaye ne, suka ce idan mutum ganin Annabi ya kuɓuce masa, bai ga manzon Allah ba, to ya zo ga makwafin manzon Allah ne, in ka gan shi kaman ka ga manzon Allah ne. Ban sani ba ko wannan yana nufin shi ne. Sannan maganganun da ya yi, in gyara ake so a yi da gaske, to daga tushe ya kamata a fara gyara, ba wai a'a magana kawai za a yi ba. Idan kuna inkarin da'awar wasu, idan kuna inkarin da'awar wasu da suke yi cewa wai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuna ganin cewa ba haka ba ne, to su ma fa da abubuwan da shehinan suka ɗabbaƙa ma kansu, su ma su ne suke ɗabbaƙawa. Bai yiwuwa yanzu ku ku kore musu, su kuma wancan ku tabbatar musu. Wayannan da kuka kore musu sun yi mafarkin sun ga Annabi ko kuma sun ga Annabi, da wacce hujja kuka kore musu? Su kuma wayancan da suka tabbatar musu, da wata hujja kuka tabbatar musu? Ina ce Shehu Tijjani ne ya faɗa da kansa cewa ya ga Annabi ya kazatan ido da ido, ba a mafarki ba. Wace hujja ta tabbatar wa Shehu Tijjani ganin manzon Allah ya kazatan? Sannan ya yi magana yana cewa Shehu Ibrahim yana cewa mutum kar ya, shi ya faɗa ya ce kar mutum ya nasabta ma kanshi walittaka, ko mutum ya zo ya ce ya yi mafarki ko ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya ce a'a shi ya samu walittaka. Ya ce Shehu Ibrahim yana kora haka. In an ce mai shehi sai ya ce sunansa Ibrahim. To amma sai muke ganin akwai ta'arud. Me ta'arud din? Yayin da yake kore ma kansa shehintaka, amma a wasu guraren kuma yake tabbatar ma kansa allantaka. Wanda da kansa in kana magana cewa tawalu'u ne na Shehu Ibrahim Inyas, to sai mu tabbatar maka da cewa bai da tawalu'u. Domin da kansa yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Duk wanda ya so shi ya gan shi yana a cikin aljanna. A wani gurin ma ya ce ko da sun aikata kowane irin zunubi zai kai su aljanna. Eh, zai kai su aljanna in dai suna son sa kuma sun gansa. Allah da kansa ya ce wa qala allazina kafaru Lilladhina amanu tabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadhibun. A ina ne Shehu Ibrahim Inyas ya kore ma kansa girma a yayin da ya kore ma kansa shehintaka? Mun ga ya kore ma kansa, ka faɗa cewa ya kore ma kansa shehintaka, a daina kiran shehi saboda tawalu. Amma kuma sai gashi da kansa yana faɗa a diwanin sai ce tarani muhibban la tarani muridan la tarani muradan la muridan. Sai ce wa inna li liyal mulku wat tasrif. Wannan diwanin sa ne ka wannan baita. Tarani muradan la murida. A lahira an je lahira shi baya neman komai wajen kowa, a wajen shi za a zo a nema. A gana ya ba kansa sifar Allah sai ce wa inna li liyal mulku wat tasrif. Mulki ranan a hannuna yake, sannan kuma mai sarrafa lamura a hannuna yake. Eh, haka ya faɗa. A wani gurin ma ya ce in qultu kun, idan na ce abu ya kasance sai ya kasance. Kun fa yakunu yana da wannan matsayin. To amma a nan ka ce bai karɓan. Ni wannan ina tura ƙalubale ne. Ya za a yi mu haɗa abin su yi aiki? Can an tabbatar masa, ya tabbatar masa, an tabbatar masa, shi ya tabbatar ba ma walittaka ba ko malinta, a'a matsayin Allah ma ya tabbatar ma kansa. Nan kuma ka faɗa cewa shi bai ma yarda a kira shi malami ba saboda tawalu'unsa. To ya za mu yi da wa'innan abiyat ɗin da suka zo cikin littafansa da yake tabbatar da matsayinsa ma ya wuce ta shehintaka ko walittaka, yana matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ya za mu yi da wa'innan maganganun? Ko ku wa'innan maganganun ba su tabbata ba ne, jingina mishi aka yi. Ya kamata ku fito ku mutane jawabi. A yayin da kuke jawabi kuma abin da ke cikin littafinsa daban. Haka a wannan matakin a kira ne zuwa ga shehinnai, tunda ya yi magana ya ce a daina, ga su nan suna bayyana kawai wata kawai sai ta ci ta ƙoshi ta ci ta ƙoshi ta ce ta ga manzo Allah. Ko in muka ce ƙarya ne sai a ce maƙiya annabi ne, mu maƙiya annabi ne. To shin yanzu wannan maganar da shehi Malam Sani Khalifa Zaria yayi, magana ya take amma a ma'auni? Kuma ai da kanku kuka faɗa cewa Shehu Tijjani yana cewa idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Idan kun ji wani abu daga gare ni ku auna shi da mizani na shari'a. To yanzu a wata mizanin za mu auna maganar da Shehu Ibrahim yayi ko kuma Shehu Tijjani yayi da ya ce ya ga manzon Allah ya kazata, kuma sai muka ga babu hadisin da yake tabbatar da za a ga manzon Allah ya kazata bayan wafatinsa, babu ita. Ko duk wanda yake ganin akwai ta ya kawo, babu ita. Sai dai ku je ku mata fassara a Sahih Muslim, akwai hadisan da suka jawabi, Imam Nawawi yayi sharhin ta. Ba abin da ku kuke nufi ba ne shi hadisin yake nufi, juya ta kuke yi. Idan har kun kore wa jama'a ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa shi da wata hujja kuka kore wa jama'a, da wata hujja kuma ku tabbatar da wa Shehu Tijjani? Kaga in gyara za a yi a faro ta gaina daga tushe za a fara gyara, sai a gyara abin baki ɗaya. Haka wannan saƙo ne zuwa ga Malam Sani Khalifa, gyaran ka abin da ka faɗa ka kyauta, amma muna faɗa cewa in za a yi gyaran a faro ta daga tushe, to sai abubuwa su daidaita, sai abubuwa su wato ainihin sai mu ga yadda za a daƙile ɓarnar kar ta ci gaba. Amma ba yadda za a yi wayannan mutanen ka zo ka ce wai sun ga annabi su ce maka sa ka ce wai hakan ba daidai ba ne, ko mutum ya ce shi waliyi ne ka ce hakan ba daidai ba ne. Shi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas, wa ya tabbatar musu da walittakan nasu? Kun ce walimai ne, in an taba su a ce ana wa ya tabbatar, wa ya naɗa su walittaka? Ina ce shi waliyi shi kanshi ma yana yin tawalu'u, kuma wani ma baya ma gane cewa ya zama waliyi, sai dai yau da gobe ta nuna mutane su gane cewa wannan waliyin Allah. Amma su ba ma batun walittaka ba, amma kai su matsayin sun wuce matsayin manzo Allah, sun ma kai matsayin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu ga ya za a ɗauna wancan, ya za a auna wannan, wanne za mu ɗauka, wanne za mu bari. Saboda haka ina ganin wataƙila Sheikh Sani Khalifa ya manta ne da wayannan baitocin da suke cikin diwanin Shehu game da abin da ya shafi maganganu da su suke yi game da wannan babin. Da haka dan Allah mu gaya ma juna gaskiya, kuma idan za mu faɗa mu cire son rai. Son rai yana daga cikin abin da yake zama dalili na hallakan mutum. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi al ahwa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Sheikh Sani Khalifa, wannan sako ne zuwa gare ka.
Muna nema mu samu gyara ne, kamar yadda muka ga kana ƙoƙarin ka an gyara, to a fara gyaran daga tushe. Duk Jawahir Ma'ani a musu naƙadi, Jawahir Ma'ani a musu naƙadi, Diwanin Shehu a musu naƙadi, da sauran littafansu duk a duba a gani, a je a musu naƙadi. Yawwa, wannan shine, wallahu ta'ala alam. Assalamu.